Jigo ba ne a jam'iyyar mu, kusan in ce ba korarre ne. Kusan da Sule Iko ya an san ba abokin da Abubakar Cika Malami na ba, yaron Abubakar Cika Malami ne. Kuma iya gwargwado Abubakar Cika Malami ya taimaka mu da Sule Iko.
To amma yanzu misali wani zai ce tunda dai duk siyasan nan duniya ake yin ta, menene laifin shi dan ya bar wannan tafiyar ya koma ainihin tafiyar jam'iyyar APC?
Babu contribution na naira 5 da ya taɓa jam'iyyar ADC. In kuma yana da shi, ya gwada mana evidence. Komi ci sai aka yi, sha sai aka yi, duk abin da ɗaya yake da jam'iyyar ADC. Babu wani contribution da ya taɓa mu jam'iyyar ADC.
To amma yanzu misali abin da wasu za su ce wataƙila lokacin da kuke tare duk ba ku yi mashi wannan ba, sai yanzu dan ya nemi mafitar shi shine kuke nema ku mashi gori.
Ai tun kamin ya bi mafitar shi mu kora te mun kai.
Injiniya Atiku, wasu na zargin cewa ku jam'iyyar nan taku ta ADC a jihar Kebbi kamar kuna bakin ciki ne da ire-iren aikace-aikacen da wasu ke ganin cewa gwamnatin APC ta Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu tana aiwatarwa ne, shi ya sanya kuke ta kuwa cewa kar a zaɓi APC.
Wato Jani, ni ban son ma mu zurfi cikin irin magana ayyuka na Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu.
Abinda wasu za su ce, tunda dai a jam'iyyance kuke wannan abin, me zai hana idan ire-iren su Dr. Sule Iko sun fita a ku zo ku riƙa ba su haƙuri domin su dawo a yi wannan tafiyar, kada a hankali a hankali kafin 2027 kowa ya zirare ya bar tafiyar ku ta ADC?
To wallahi Jani, wannan kwashin da ka ɗauka abin kunya na bayyana shi da al'umma. Sunana Injiniya Abubakar Atiku Musa, mataimakin kakakin jam'iyyar ADC reshen jihar Kebbi.
Jigo daga cikin jam'iyyar ku ta ADC ya sanar da ficewa daga cikin jam'iyyar nan ya koma jam'iyyar APC.
To alhamdulillah Malam Jani, in har kana iya tunawa ka ce jigo daga cikin jam'iyyar ADC mu. To a gaskiya a zahiri shi da Sule Iko ba jigo ba ne a jam'iyyar mu, kusan in ce ba korarre ne. Dan idan kuna iya tunawa tun kwanakin baya da sun ka wuce, akwai lokacin da an kai takaddama ta chairmanship na jihar Kebbi, wanda ya zo ya ayyana kansa a matsayin chairman. In kuna iya tunawa mun hidda takarda bayyane cewa dakatar da shi, kuma mun naɗa kwamiti cewa in bai zo wannan kwamiti ba za mu kore shi. To tun wannan lokaci bai samu ya halarci wannan kwamiti ba, kuma mun riga mun kore shi, dan saboda mun riga mun nuna mai cewa in bai attending wannan kwamiti ba mun kore shi. Don ko haka korarre yana daga cikin jam'iyyar ADC. Sai dai ana buƙatar ƙarin bayani da kowa adda Sule Iko, mi a gudunmuwa ta cikin jam'iyyar ADC, kuma mi jam'iyyar ADC take ciki na irin yanayin yadda ya bayyana cewa fitar shi daga cikin jam'iyyar ADC. To sanin kowa ne kusan da Sule Iko wato mutum ne wanda adda son kai, wato shi duk abin da ya kai yana yi don kai ne. Sannan kuma ban tsammaci a ce da Sule Iko har yana iya hitowa cikin kafar sada labaru ya to ya hira da 'yan jarida dangane da dangantakar shi da mai gidan shi, wato mai gida tsohon ministan shari'a Abubakar Malami. Don saboda kuma abin kunya, abin ban takaici, sai gashi yana faɗin wai abokin shi. Kusan da Sule Iko ya an san ba abokin da Abubakar Cika Malami na ba, yaron Abubakar Cika Malami ne. Kuma iya gwargwado Abubakar Cika Malami ya taimaka mu da Sule Iko a lokacin da an ka ci takara 2015 up to ƙarshen wannan mulki na shi mai gida tare yake da shi, kuma mai gida mai halin karamci kowa sani jihar Kebbi. Don saboda ya ɗauki Dr. Sule Iko ya bashi aiki a jihar Nasarawa, a nan FMC na Nasarawa, wanda yake shi ne kusan shugaba wanda ka jagoranta wannan asibiti. Sai ga shi abin Allah wadai mutanen Nasarawa sun koro shi. To kaga a ce ya yi bayani ya ce mana wai mai gida minista bai taimaka mai ba, wannan magana banza ta yake yi. Sannan bayan sun koro daga can, ko mai gida minista ya sake ɗauka ta ya kai shi kuma NDDC, an sake bashi aiki wanda yake yana bisa wannan aiki har wannan gwamnati ta hau. Bayan wannan gwamnati ta hau, sannan na wannan gwamnati da yake cewa ita ce a gwamnati mai adalci, ita ce ta dishe shi bisa wannan mukami. Tun sanda ya an hakuro daga Nasarawa aka bashi wannan mukami NDDC, shi na nan wurin na kuma mai gida minista shi ya bashi wannan aiki. Ko amma abin da muka tambaya gare shi, duk waɗanda mukamai da ni so da ta Jani, muna so ya faɗa mana mutum biyu zuwa uku inda aka kai ya jagoranci waɗannan, an ka ba jagoranci daga cikin waɗannan ma'aikatan ne, ya gaya mana mutum biyu ko uku wanda ya ɗauka daga yankin Zuru aiki. Kaga ko ya ce shi an taimaka mai, amma babu wanda aka cewa gashi ya taimaka ma. Dan saboda kowa ya sani irin amana da aka tsammani a ce yanzu shi mai gida minista na cikin wani irin wanga babban yanayi, a iske bai tashi barin jam'iyya, bai tashi rabuwa da shi ba, sai wanga lokaci da yake yana cikin wani yanayi, sai a ce yau wanga yanayin da yake ciki, cikin wanga yanayi na ya kace. Sannan magana ta biyu shine batun sanadiyar komawa shi. Mu mun sani, muna da labari tun ba yau ba cewa shi ya koma jam'iyyar APC ne Akan aljihun gwamnati wanda yake an riga an yi jinga da shi ta ne na kuma ya kwashe. Abinda an kai da shi, mun sani cewa an yi jinga da shi na cewa za a bashi mukami. Sannan kuma bayan mukamin da za a bashi, akwai kuma yare biyar da aka so, mutane biyar da aka so ya kawo su ma a basu mukami. Duk garin Zuru ya ta kiran ɗan uwan shi waɗanda aka dubin yaren shi ne, ya ta kiran su su zo su koma APC domin waɗannan mukamai guda biyar da an ka bashi, domin su cika gurbin wannan mukamai guda biyar. Ya hito ya bayyana musu, amma sun ki amincewa da tayin da ya musu. Kuma muna sani daidai da ciyaman na fati wanda yake son ya to da shi, wanda yake yaron shi ne a can baya, ya kira shi ya ba shi umarni na ya to. Wannan ciyaman fati ya ce shi bai iya ci amana ba, amma shi da ya je yana iya ci amana. Kaga ya bayyana karara, ya ce shi ci amana aikin shi ne.
Amma Injiniya Atiku, akwai ana yawan magana cewa ita jam'iyyar nan taku ta ADC, musamman a jihar Kebbi, kamar ba ta da tsayayyen matsaya ko ofishi ba ta da shi.
Malam Jani, tun kamin a yi haɗaka jam'iyyar ADC na da ofis, kuma bayan haka nan mai gida Cika Malami ya ba mu ofis har guda biyu a nan cikin babban birnin jiha. Ya ba mu ofis na farko wanda mun fara zama ciki, wannan ƙaramin ofis ɗin kuma ya ga cewa ya muna ƙarami, yanzu ya sake ba mu babban ofis wanda yake duk jihar Kebbi wallahi daidai da jam'iyyar APC ba ta yi mu ofis ba. Kuma in jihar Kebbi shaida ne, kowa ya san ofis ɗin mu yana nan kusa opposite to Raihan University, wanda yake yanzu haka ana mai furnitures da henti da komai. Muna cikin wancan tsohon ofis. Kuma yanzu in masha Allah yanzu haka shi tare da shi wanda yake ya sani cewa kamin ya baro muna shirye-shirye na gayyato manyan jigajigan jam'iyyar ADC domin a tabbatar da buɗe wannan ofis, kuma ya san da wannan magana. Don ko hakan ga shi bai da bakin ya ce mana wai mu ba mu da ofis a jihar Kebbi, don saboda duk jihar Kebbi babu wata jam'iyyar ta yi mu ofis da hili da wurin parking da komai ba a yi mu ba. Don ko haka ofis ɗinmu ya yi kowane ofis na jam'iyyar na kowace jam'iyya a jihar Kebbi girma.
To amma yanzu misali wani zai ce tunda dai duk siyasan nan duniya ake yin ta, menene laifin shi dan ya bar wannan tafiyar ya koma ainihin tafiyar jam'iyyar APC?
To ai mu ba mu ce ga wai laifin shi ba, amma ai ita zamantakewa da abin nan in zaka yi ta ƙwace toho. Yanzu bari in baka misali, yanzu a ce irin Dr. Sili Iko, kowa ya sani da duk wata ɗawainiya tashi. Bari in baka wani misali, wallahi nan da muke muna ADC, Dr. Sule Iko babu contribution na ₦5 da ya taɓa jam'iyyar ADC. In kuma yana da shi, ya gwada mana evidence, ga shi ga evidence inda ya bamu ₦100 a gudunmuwa na gudanar jam'iyyar ADC. Amma sai dai shi mai gida minista ko mina na in ka gane da Sule Iko garin birnin Kebbi, wallahi doko an kai cikin jirgi aka kawo shi. In ka gane shi kuma hotel aka bashi ya zanna, komi ci sai aka sha sai aka duk abin da ɗaya yake da jam'iyyar ADC, babu wani contribution da ya taba mu jam'iyyar ADC.
To amma yanzu misali abin da wasu za su ce wataƙila lokacin da kuke tare duk ba ku yi mashi wannan ba, sai yanzu dan ya nemi mafitar shi shine kuke nema ku mashi gori.
Ai tun kamin ya bi mafitar shi mu kora te mun kai. Ai korare na, ai kore shi muka yi. Kuma dalilan da ya samu hakure shi, ya taho ya yi abin da shi kai ne mai gida minista bai sa shi ba. Kaga sanan yanzu kaga babu da za a ce yanzu mai girma minista ya ce da Tasira Iko te kai ciyaman, mu ce bai yi, tunda mu duka shine a jagoran ta mu. Kaga ko in ya ce wai mai girma minista ya ce ta yi ciyaman, to ya mai ƙarya. Ka fahimci abin da ni ko? Babu za a yi mai girma minista ya ce da Tasira Iko ta kai ciyaman, mu ce ba zai yi ciyaman ba. Don mi? Don shi mai gida shine an jagoran tahiyar, shi a coalition leader na jihar Kebbi. Duk wanda ya ce shi adda mukami kaza, ya tabbata shi adda mukami kaza. Don ko hakan ga da Tasira Iko, dama mu abin da azzargin mu, gwamnati ta izo shi tun bayo ba, dama wannan aikin shine kusan shi ya san cewa dan kwangila ne. Gwamnati ta izo shi.
Amma kafin ya hita ana ganin shi matsayin jigo, ya kuka ji da ya sanar da cewa ya koma jam'iyyar APC?
A kan farin, kamar yadda ka yi bayani, ai lokacin muna gani ne kamar matsayin jigo, amma a lokacin da asirin shi ya tonu, lokacin da muka fara gani ya fara bayyana kai ne a matsayin chairman na jiha, kuma sannan kuma ga gwamnati ta izo wani gehe, kuma the same time, the same lokaci wani gwamnati ta izo wani gehe domin ya tarwatsa ADC, shi kuma ya to ya bayyana kai ne matsayin chairman. Sai tun bakin lokacin da muka fara zargin shi, kuma mun samu information in cewa ga abin da gwamnati ke ta yi alkawari da shi na bashi mukamai guda biyar da shi kai ne kuma za a bashi mukami. Kuma muna kira da al'ummar jihar Kebbi su sa ido su tabbatar suwa za su gani cewa lalle lalle wannan mukami da muka yi cewa za a bashi, za su ga cewa wannan mukami cikin kwanan nan an bashi. To duk wannan abubuwa muna da information nasu kamin su a kuma yanzu haka halin da ake ciki.
Injiniya Atiku, wasu na zargin cewa ku jam'iyyar nan taku ta ADC a jihar Kebbi kamar kuna bakin ciki ne da ire-iren aikace-aikacen da wasu ke ganin cewa gwamnatin APC ta Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu tana aiwatarwa ne, shi ya sanya kuke ta kuwa cewa kar a zaɓi APC.
Wato Jani, ni ban son ma mu yi zurfi cikin irin magana ayyuka na Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, don saboda a bayyane babu wasu ayyuka da yawa yankin Zuru.
Kusan titin yankin Zuru, titi da na federal government wanda yake an riga an fara biyan kuɗin wannan titi tun kamin gwamnati shi ta taho. Kuma ba wai alhaki na na gwamnatin jiha ba, alhaki na na gwamnatin tarayya. Wannan aiki na gwamnatin tarayya.
Amma shi ma Amma shi ma Dr. Sule Iko, amma shi ma
Ta shiga cikin garin Zuru ta faɗa mana makarantun ne da ta gyara, ta gaya mana titunan da ta yi wanda ka ratsa ƙauyuka domin manoma su samu su more ma harkar ɗaukar kayayyakin noman su. To faɗa mana irin gudunmuwa ta baso a asibitocin da ke garin Zuru da firamare da ke garin Zuru. Shi za ta faɗa mana mu san cewa lalle lalle gwamnati jihar Kebbi ta aiki.
Amma shi ma Dr. Sule Iko yana magana cewa abin da ya ja hankalin shi har ya bar tahiyar ku ta ADC ya koma APC, irin aikace aikacen ci gaban da ake ganin cewa gwamnatin jiha tana aiwatarwa ne.
Babu wani aiki a sai ya bayyana ma in ban da wanga titi, kamar ainihin jihar Kebbi ne yan katto babban birnin jiha, babu abin da aka nunawa sai aikin tsohon gona Dr. Sa'idu na samu ɗakin gari, wato sakatariyar da ya gina. Duk kaji an ce yau ga babban aikin ƙaura, za ka ga wannan sakatariyar da mai girma wannan Sa'idu ɗakin gari ya gina 90%, wanda an kawo henti an kai furnitures, ita ta za su je su ɗauko suna gwadi su ce shine a aikin da tana su da Ƙauran Gwandu. In ka ɗebe wannan aiki, babu wani aiki na biliyan 10 wanda a cikakken aiki wanda a taho in gani wanda za a nuna, wanda gwamnati za ta nuna, wanda yake hankali su ma ayyuka na gwamnonin da sun ka gabata, wanda yake ire-iren waɗannan ayyuka. Wannan aiki da ga an nuna ma wanda su haƙuri da shi wa ɗaya na kashi 10 na daga cikin kashi 100 na ayyukan tsohin gononi waɗanda sun ka gabata. Amma wannan aiki da gani wanda yake so iska mai 90% shine a abin kurin su. Duk babban aiki shine babban aiki wanda suka kuri suna aza hoto suna nuna, wanda yake abin kunya na da gwamnatin jihar Kebbi. Babu wani project wanda ai kai 10 biliyan babban wanda aka zo a ta SK gashi gwamnatin da ta Nasiru Kauran Gwandu ta yi shi, gashi babban project, kamar yadda ana lisa ma irin ayyukoki, irin bridge wa irin gadoji waɗanda yake an gina, da irin maye maye makarantun ne na alhama, irin universities wanda yake tsohon gwamnati sun gina. Babu wani aiki da wannan gwamnati ta yarda da Nasiru Kauran Gwandu in ba cika 10% na wanga aiki da ta yi na tsohon gona mai girma su irin ɗakin gari.
Injiniya Atiku, abinda wasu za su ce, tunda dai a jam'iyyance kuke wannan abin, me zai hana idan ire-iren su Dr. Sule Iko sun fita a ku zo ku riƙa ba su haƙuri domin su dawo a yi wannan tafiyar, kada a hankali a hankali kafin 2027 kowa ya zirare ya bar tafiyar ku ta ADC?
To wallahi Jani, wanga kwashin da ka ɗauka abin kunya na bayyana shi da al'umma, don saboda kusan da ta Sule Iko sami a garin Zuru, a yankin shi, garin shi na Zuru, tabbatun wai Zuru Emirate, garin shi na garin Zuru nan inda mahaifar shi. Wallahi da ta Jani an ba yau ko kai ka tsaya ya tsaya, wallahi kana ne jama'a. Kai ka tsaya yau, kai da baka taba, in ma baka taba shiga Zuru ba, ka shiga garin Zuru ya tsaya ka tsaya, kana hina jama'a. Dan mu da ta Sule Iko kaya ma zama mana wallahi cikin ta ADC. Sannan a dubi tarihin shi, wane ne harkon mai gidan shi, wa ya fara kai shi Abuja, ya ya kara da shi? Don ku haka wanga hali na shi, hali na wanda yake kowa ya riga ya san da shi, ba yau ya fara ba. A ta a tambaya wani dan majalisa na ya fara bi ya kai cikin majalisa Abuja, wane na ya fara bi Abuja, a ta a tambimi na tsakanin su, me ya raba su? Don ku hakan ga nan ƙasar Zuru ma in ka tai ma ƙasar Zuru, wallahi kowa bai da ƙasar Zuru. Kuma al'umma shaida ne, al'umman ma ƙasar Zuru halin da ake ciki, waɗanda 'ya'yan jam'iyyar ADC ita shi a jam'iyyar ADC ma murna suke yi, suna ihu, suna jin daɗi a garin Zuru.
DW Hausa, Hausa, Hausa.